سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مدحه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم. هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلمي، أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود، وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddarci halartar mu wannan babban gari na sunna, garin Alkamu, ba don komai ba sai don sada zumunta da kuma gabatar da nasiha da babban malamin mu zai yi a Sheikh Abdurrahman Sani Mai Tawul. Malam ya ɗauko ni a matsayin ɗan rakiya, to malam shi zai yi karatu, ni kuma ɗan rakiya nake. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a wannan garin. Allah ya ƙara amintar da ku, ya zaunar da ku lafiya. Allah maɗaukakin sarki cikin iyawarsa a wannan shekara ba a samu gabatar da tafsiri a Alkamu ba da ni, sanadiyar ƙaddarar da Allah ya ƙaddarta ta kasance. Ni ban sani ba, amma haka Allah ya tsara. To amma kuma sai Allah maɗaukakin sarki ya mayar muku da mafi alkhairi. Ni ɗan ƙarami na tafi, sai Allah ya baku mai ɗan gwaɓe-gwaɓe, sai ya zo ya muku tafsiri. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana, ya sa mu yi don neman yardarsa. Wannan gari na Alkamu, kusan in ce babu garin da ke cikin raina a koda yaushe irin wannan gari. Wallahi ina son wannan garin matuƙa ƙwarai da gaske. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu haƙuri baki ɗaya, kuma ya samu yi wannan aiki don neman yardarsa. Ba a ji daɗi ba ƙwarai da gaske sanadiyar abin da ya faru. A kai dai daga ƙarshe dai aka haƙura, aka ban ma Allah. To Allah maɗaukakin sarki ya ba mu haƙuri. Don haka ni dai ba laifina ba ne, kuma Malam Awal shi ma ya san ba laifina ba ne, haka Allah ya ƙaddarta. Allah ka samu ci jarabawa baki ɗaya. Ya ku ‘yan uwa da iyaye, ni na zo ne domin in ɗan yi sharan fage kafin zuwan babban malaminmu ya zo ya baje koli. Don haka ni nasihar zan yi shine, a Alkur'ani mai girma babu abun da Allah bai sanya ba.
Addinin Musulunci addini ne mai tsari, addini ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta muna dokoki, ya sanya hukunce-hukunce a cikinsa. Alƙur'ani dukkanin labarinsa gaskiya ne, dukkanin hukuncinsa adalci ne. Allah ka ba mu ikon riko da wannan littafi naka mai daraja. Don haka a cikin tsarin da Alƙur'ani ya zo da shi, ya karantar da mu tsari na shiga gidaje, ya karantar da mu tsari na neman izini kafin mu shiga gida. Don haka addinin Musulunci addini ne wanda ya zo da tsari mai kyawu domin ya kare mu kuma ya aza mu ga abin da shi ne mafi alkhairi gare mu. Allah ka ba mu ikon riko da umarninka. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratun Nur, Allah ya gaya muna, ya yi kira ga masu imani idan za su shiga gida, to ba haka kawai ake shiga gida ba, sai Allah ya sanya wasu hukunce-hukunce da wasu ƙa'idodi waɗanda kafin a shiga gida sai an cika waɗannan ƙa'idodi, wanda Allah mahaliccinmu shi ya sanya waɗannan hukunce-hukuncen. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم، لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya kira zuwa ga masu imani. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kuka yarda da Allah, kuka yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuka yarda da dukkan rukunan imani. Allah ya ce, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kada ku kuskura ku shiga gida, gidan da ba naku ba. Haka kawai saddan ka shiga gida, ka isku gida kawai ka faɗa. Allah ya ce kakka yi haka nan. Kakki shiga gidan da ba naki ba haka kawai ba tare da ka cika sharaɗin da Allah ya sanya ba. Domin wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wannan ne domin ya kare mutuncin bayi, ya kare, ya ƙara, ya sanya wannan izinin da za ka nema domin ya kiyaye mutane daga faɗawa a gidajen mutane ba da izininsu ba. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya ga Allah, kuka ba da gaskiya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kada ku shiga duk gidan da ba naku ba, in ji Allah, hatta tasta'anisu, sai kun nemi izini, in ji Allah, wa tusallimu ala ahliha, sannan ku yi sallama ga ahalin wannan gidan da za ku shiga. Wannan neman izini da yin sallama, Allah ya sanya shi hukunci ne kafin ka shiga gidan duk da ba naka ba. Idan za ka shiga gida da ba naka ba, Allah ya ce kakka shiga sai ka nemi izini. Idan za ka shiga gidanku, ka nemi izini kafin ka shiga. Gidan abokinka sai ka nemi izini. Gidan kawunka sai ka nemi izini. Gidan ƙawarki sai ke nemi izini. Gidan abokiyarki sai ke nemi izini. Gidan yakki sai ke nemi izini. Allah ya ce masu imani kada su kuskura shiga gidan da ba nasu ba sai sun nemi izini, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Domin mi? Duk lokacin da mutum yake cikin gidansa, ana iya samun shi a kowane irin hali, haka ne ko ba haka ba? Sannan idan ya zama na babu waga ka'ida, kowa ya ga dama zai faɗo cikin gida, ana iya samun matsala ko ba a samu? Domin ana iya samu a lokacin ango da amarya ana wasa, kila ya goya ta ko ta goya shi. To idan aka nemi izini kafin a shigo, sai su ɗan kikkimtsa a gyaggyara abubuwa, ko ba haka ba ne? To amma sai ya zama na kawai ba a nemi izini ba an ka faɗo, sai an ka isko amarya ta goya ango ko ango ya goya amarya. To Allah, akwai matsala ko babu? Daga nan sai a koma garka ana cewa, kai, wallahi wani mijin tacce na, wai ko da nizo ya goya ta. Ko ba haka ba ne? To.
To amma saboda Allah maɗaukakin sarki ya san akwai abubuwan da suke faruwa wanda ɗan adam bai so a sani, sai ya dace ya ce kada a kuskura a shiga gida sai an nemi izini. Akwai abubuwa da yawa wayanda suna iya faruwa tsakanin ma'abuta gida wayanda ba sa so a sani, musamman a lokacin da ake cikin bazara. Kana iya samun mai gida a cikin gida ya tuɓe daga shi sai ɗan guntun wando ya kwanta. To don Allah yanzu an ka ce ɗaya a faɗo ba a nemi izini ba, akwai matsala ko babu? Ko a isko amarya tana kun dai gane dai. To sai Allah ya ce ka a shiga sai an nemi izini. Domin shiga ba a nemi izini ba ana iya samun me? Ana iya samun matsaloli. Sannan wanda zai shiga gida idan ya nemi izini, dama an san wani na zai shigowa, haka ne ko ba haka ba? Don haka ya ɗebe mu waɗanda a cikin gidan kewa. Amma duk lokacin da mutum ya shigo gida ba tare da ya nemi izini ya yi sallama ba, to zai faɗa musu kuma zai ba su tsoro. Amma da zaran ka nemi izini ka shiga, to already duk tsoron da a ciki ka ɗebe musu, ba su cikin tsoro, sun san ga mutum nan tafi. To amma yanzu wagga doka mafi yawan mu 'yan kaɗan ne ke aikata wannan, ko ba haka ba ne? Sai ga gida ga yanan sagaga, duk baligan shiya masu zaman banza, ko tashi ai gidan wani aka sai da abinci, sai ga ɗaya yana zuwa ƙato da shi tikai tikai da naira 80, sai ɗaya ya faɗa cikin gidan mutane. Ga matan mutane zaune nan ka tattara kwance nan kaza, ga yaro yana shan mamma, bai nemi izini ba ya faɗo. An saba ma Allah, ba a dace ba, a kyauta ba. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce kada ku shiga gidan da duk ba naku ba sai kun nemi izini kuma sai kun yi sallama. Dole ne sai ka nemi izini sannan ka shiga, sannan ka yi sallama. In ji wa? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka idan za ka shiga gida ko za ki shiga gida, gidan da ba naki ba ko gidan da ba naka ba, to ka je ka nemi izini. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ya ake neman izini. Za ka zo ga gida, idan ka je ga gida, ba da zuwa gida bakin ƙofa sai ka leƙa ba ka gani shin wai akwai mutane ciki, bari in leƙa in gani. A'a, ba haka aka yi ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gida, gidan wani, to kai da kai ne shi kai, bai kama ƙura ma ƙofa ido, bai kama ƙura ma ƙofa mi ido. Lokacin ba a fara sa labule ba, babu gambuna. Don haka manzon Allah sallallahu in ya zo yana neman izini sai ya kauda huska te, bai leƙon gida. To yanzu ya ake? Da ka zo gidan mutum ya haka fara tunani, bari in gani shin yana ko ba haka ba? Wani shi abin da ɗaya ya kaso ya zo ya ga matan wane, bari in gani ko ina ganin mata ta, sai ya kama leƙe-leƙe. Allah ka gafarta mana. Kaga wannan ya saba ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shirye da al'ummar mu. Don haka idan ka je ga gida, kaka kura ma ƙofa ido, ka kau da kai ka nemi izini. Ya za ka neman izini? Sai ka ce assalamu alaikum. Idan an ansa sai ka ce a adkhulu, in shigo. Ina fatar mun fahimta. A adkhulu, in shigo. In mai gida ya ce shigo, to sai ka shigo, kamar yadda za mu ji aya ta gaba. Idan ya ce kakka shigo, to ta hiyarka. Don haka sai ka nemi izini, ka yi sallama ta ɗaya kakka shiga, sai an ce wani na, sai an ansa ma, an ce ka shigo sannan ka shigo. Idan ka yi sallama ta ɗaya ba ansa ba, sai ka ƙara yin ta biyu. Idan ba ansa ba, ka yi ta uku. Idan ba ansa ba, sai ka kama hanya ka tafiyarka. Dama izini ana neman sa sau nawa? Sau uku. Haka sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta karantar. Don Allah idan ana haka za a samu matsala? Ba za a samu ba. Amma sai yadda mana yanzu ba a neman izini, kawai kowa ya isa ga gida, don haka bari shi haɗo. Ko da suka haɗowa sai ido su ga mugun gani. Allah ka tsare mu da mugun gani. Don haka hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Abu Musa al-Ash'ari Ya je gidan Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Da ya je sai ya sallama guda uku. Sayyidina Umar na ciki, ya ji sallamarsa, sai bai bashi izini ba. Abu Musa al-Ash'ari da ya nemi izini sau uku ba ansa ba, sai kama hanya ya tafiyarsa. Sayyidina Umar yana fitowa sai ya ce, shin ba na ji murya Abu Musa al-Ash'ari ba? Aka ce eh, lalle ya wuce. Ya ce aje a kirawo shi ya dawo. Aka kirawo shi. Sayyidina Umar ya ce, ah, me yasa da kai sallama baka shigo ba? Ya ce a'a, na ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan ɗayan ku ya nemi izini sau uku ba a bashi izini bai tafiyarsa. Sai Sayyidina Umar ya ci kwala, sai ya ce na rince da Allah sai ka kawo min hujja ko in ɗauki mataki a kanka. Ka san su ba su aiki sai da hujja, ba irin muna ba yanzu. A jama mutum aya ya tsallake, Rawahul Bukhari ya tsallake, Muslim ya tsallake, Abu Dawud ya tsallake, Darimi ya tsallake, Tirmidhi ya turmushe sunna. Allah ka shirya mu. Sayyidina Umar ya ce ma Abu Musa al-Ash'ari wallahi sai ya kawo mai hujja. Abu Musa al-Ash'ari ya sheko majalisa ya isku su Ubay bin Ka'ab. Hankali tashe, me ke faruwa? Ce to kun ji abin da ya faru da ni da Sayyidina Umar. Ya ce lalle dubban kawo mai hujja ba sai ya dake ni. Sai Ubay bin Ka'ab ya ce to aka ga matsala ta da kowa ya sani, ba mu ma tura ma babba daga cikin mu, dan ƙarami daga cikin mu za mu tura, cikin ƙananan sahabbai za mu tura ma. Sai aka tura mai Abu Sa'id al-Khudri. Ya je ya gaya ma Sayyidina Umar, ya ce lalle ko ni nan na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka nan. Sayyidina Umar ya ce to shikenan an ƙare a yanzu, tunda dai manzon Allah ya faɗi shikenan mun yadda. Don haka kaga neman izini sau nawa ake yi? Sau uku ake yi. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Don haka Allah maɗaukakin sarki ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku shiga gidan da ba naku ba sai kun nemi izini kuma sai kun yi sallama. Hatta tasta'anisu wa tusallimu ala ahliha. Allah ya ce zalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Wannan shine yafi zama alkhairi gare ku domin ku wa'astu, in ji Allah. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Sai Allah ya ce mai a gaba.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم.
Wa in qila lakum
وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce yanzu ka zo ga gida ka yi sallama, ko ke zo ga gida ke yi sallama. Allah ya ce to idan kuka yi sallama, fa in lam tajidu fiha ahadan, idan ba ku samu kowa cikin gidan nan ba, ka yi sallama ɗaya ka ji cet, ka yi ta biyu ba a amsa ba, ka yi ta uku ba a amsa ba, kakka shiga, kakka shiga, don baka san abin da zai faruwa ba, baka san mi ka faruwa a cikin gidan ba. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya ce fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum, sai an muku izini. Kada ku kuskura ku shiga gidan nan sai an muku izini, in ji Allah. Allah ya ce fa in qila lakum irji'u farji'u, idan an muku izini ku shiga, ku shigo. Idan an ce a an ansa sallama, aka ce kai sallama, an ce wa alaikumus salamu, in shigo, an ka ce a'a, tahiyar ka har ajima, bari har ajima ka dawo, to tafi, kakkai hushi, kakkai gunguni, kakka to wallahi ni dai kun ga wulaƙanci na wallahi ko ni irin wula, a'a, kakkai. Allah ya ce fa in qila lakum irji'u farji'u, baka san uzurin da yake gare ba. To nan muna da gyara ko? Baka san halin da ka isko mutum a cikin gidansa ba, kana da buƙata da shi, ka yi sallama ya amsa, wani gani na zo, ya ce wani je zuwa an jima ka zo mu haɗu. Kaka zo kana gunguni, wallahi ni dai harka gani ta isan ni wanga wani irin wulaƙanci na, a kakkai haka nan, in ji Allah. In an ce tahiyar ka, tahiyar ka dai, baka san dalili ba, kuma kakka tsaya tambayar mina na addalili. Allah bai sa ka wannan ba, domin gida sutura ne, sirrin bawa ne. Domin duk abin da mutum ke yi cikin gida bai iya yi ne waje. Haka ne ko ba haka ba? Kowa na akwai abubuwan da duk kake yi cikin gida ba ka yadda ka yi su nan waje. Ko ƙarya ne faɗi? Yawwa, ka ji an yi ta tun da an san gaskiya ne faɗi.
Don haka Allah ya ce fa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum, shi yafi tsalki gare ku. Kai sallama an ansa, an ka ce ma to don Allah kakka shigo, ko an ka ce miki don Allah kakki shigo, to tahi. Kakka yi tunanin ai da a cire ka taso ka tuwo alkamu, wanga wani irin wulakanci na, kakka damu, ko ma ka. Kakka damu da wani gari ka taho, ka nemi izini, an ka ce ma a'a yi haƙuri bari har a jima, kakka tsaya kana gunguni. So amma yanzu ba mu da wanga uzuri. Da ka zo ga mutum, wallahi har gida ne na tahi, sai da ni gane, wai min walakanci, ya ƙi yadda in gane, wai wai in tahi a jima, wani irin walakanci na, su wayan ga mutane girman kan tsaya da su. A Allah ya ce kakka ya haka. Idan an ce ma koma koma, shi ya fi tsalki gare ka, in ji Allah. Domin mutum a cikin gida ne baka san abin da yake yi ba. Wataƙila mata ta suna nan suna hitina. Haka ne ko ba haka ba? Akwai jarabawa. Baka san mika tsakaninsu ba. Wataƙila kila an musu rasuwa. Wataƙila matar ba ta da lafiya. Wataƙila yana cikin uzuri daga cikin uzuran da ke iya kama ɗan adam. Wataƙila bai da lafiya. Kai ƙaddarta ma da gangan ya ce tafiyarka, Allah ya ce ka tafiyarka. Shi ya fi tsalki gare ka. Kuma idan ka fito ba ta wala kai kana gunguni ba. Domin Allah ga abin da ya ce. To amma yanzu ba mu da wannan uzuri. Sai ka ga malami fa, mutum ke buƙata fatawa gare fa. Sai ya kira shi, mallam do Allah me ya hukuncin kaza? Ya ce to do Allah bari har a jima in ni bincika. A'a mallam do Allah ba sai an jima ba, ni dai faɗa min ansa. Sai ka ce malamin wahayi aka yi mai. Ko ka ga malami mutum ya je gidan malami ba tare da malamin ya sani ba. Ya je bai san halin da yake ciki ba. Gashi can kila yana can yana binciken karatu. Ya shiga maktaba irin Mallam Abdurrahman Sani mai tawul. Ya shiga maktaba yana ɗan research domin a abin ga a zo a gaya ma bayan Allah gaskiya, a sanar da su sunnar Annabi Muhammad sallam. Ya zo bai san halin da yake ciki ba, ya kwankwasa an ce ya haƙuri ta yi har a jima. Sai ka ji ya koma ge, wallahi mallaman ga duk 'yan iska, wallahi duk girman kai gare su. Allah ka shirya mu. Fa in qila lakum irji'u farji'u, Allah ya ce. Wa in qila lakum irji'u farji'u, Allah ya ce zalika azka lakum, wannan shi yafi tsalki gare ku. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah ya ce masani ne ga duk abin da muka kasance muna aikatawa. Don haka yanzu idan za ka shiga gida ko za ki shiga gida, ba a shiga sai an yi sallama, kuma sai an nemi me? Sai an nemi izini. Don haka idan kin ka zo ga gida ko ka zo ga gida sai ka nemi izini. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa annan? Sai ka ce ni na Abdullahi Abubakar daga Wurno Alaramma. Sai ka faɗi sunanka. Ka ce wani na? Ni na. Kaiwa? Kaiwa to. Ni na. Kaiwa to. Baka gane ni ba? Awo, ban gane ka ba. Ka faɗi sunanka. Ni na Awwal daga Alkamu. Sai a gane ka lalle kai na. Amma yanzu ka zo an ce wani na, ka ce ni na. To ni na suna ne. Wani ya je ya kwankwasa ma manzo Allah sallallahu ya nemi izini. Sai manzo Allah ya ce wa? Ya ce ni na. Sai manzo Allah ce a kai na, kai na, menene kai na? Me ake nufi da kai na? Sai ka faɗi sunanka, kai nawa ne ko ke tawance, musamman yanzu da babu aminci. Musamman yanzu da babu aminci. Yanzu ko saƙo aka aiko ma sai ka tsaya, wa ya kawo saƙon? Wa aka ba saƙon? Me saƙon ya ƙunsa? Sannan a fara tambaya, sannan a fara sanin me ka faruwa. Ko ba haka ba ne? Allah ka shiryar da al'ummarmu. Don haka neman izini kafin a shiga gida umarni ne daga wa? Umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Don haka ku iyaye mata, ku ji tsoron Allah, ku tarbiyyantar da 'ya'yanku akan haka nan. Ku tarbiyyantar da 'ya'ya da neman izini kafin a shiga ɗaki. Domin ko nan akwai nan aya ta ƙasa cikin wanga shahi, liyasta'dhinkumul ladina malakat aymanukum, har zuwa ƙarshe, har akai can wa idza balagal atfalu minkumul huluma. Don haka ku rinka tarbiyyantar da 'ya'yanku akan sallama da neman izini.
Yaro idan ya zo zai shiga gida ko zai shiga ɗaki, ki rinka kwace shi. Kai, hita, me yasa za ka shigo min ɗaki ba ka yi sallama ba? Sai ya hita, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wani na? Abdul na. To wuce ke. Sai ya shigo. An zauna lahiya ko ba a zauna lahiya ba? Amma idan kina bari ne yana shigo miki ɗaki haka kwatsam, wallahi wata ran sai an yi abin kunya. Ku duba ku ga idan kuna karatun yara, sai ka ga yaro ya yi abin da kai da gani ka san ga uwaye ne ya gani. Kai yaro ƙarami aka ga yana attempting ya danne wata ƙaramar yarinya ya uwa tai. A ina ya gani? A ina ya gani? Saboda ba a kulawa da wannan. Shi yasa musulunci addini ne mai tsari. Kuma idan muka saki tsarin, to za mu sha wahala, ko ba za mu samu abin da muke nema ba. Amma matuƙar muna son mu samu abin da muke nema, mu tsira duniyar mu da lahira, wallahi sai mun yi riko da Alƙur'anin ga, mun yi aiki da karantarwarsa. Amma matuƙar ba ma yi, muka koma wai yanzu waɗanda za su tarbiyyantar da mu su ne wai matan masu fina-finai, ko kuma Turawa ko Yahudawa, wai su za su koya muna tarbiyya wai. Kai ka ji irin koma baya. Ka duba ka ga yadda tarbiyyar mu ta lalace. Saboda yanzu tarbiyya wai ana ɗaukar ta wai ga wanda bai da tarbiyya. Faqidu shay la yu'tihi. Wanda ya ce yana baka kyautar riga, aka ce ka yi me? Sai ka ji wai sun zo suna haɗin, ai ni wallahi miji ɗaya nika buƙata in aure. Wallahi ƙarya kika, ke samu miji ƙin aure ki. Duk wanda aka yi hira da ita sai ka ji tana haɗin, ai ni yanzu babban buri na in samu miji in aure, kuma tana da saurayi ya yi 50. Kuma mafi yawan su duk zaurawa ne. Daga mai ɗiya biyu, sai mai ɗiya uku, sai mai ɗiya bakwai, sai wadda ta iyayenta na tsine mata albarka su ka shiga wannan harka. Wai kuma wai su za su zuwa wai sai ka ji ana wani abu, ai manzon Allah ya ce kaza, sa sutura ta mutunci shine kaza, amma a fim. Sai ka ji wai ana labari wai ga yadda shari'a ta ce, amma ita wannan tana faɗi ga baki, amma suturar ta ma tana ƙaryata ta. Ba ga yana ana yi ba? Ba izzar su ana cewa ana sa wa'azi da mi ba? Ba ana sa ba. To ku kalli masu wa'azin. Ku kalle su ku gani. Me ya hana musu zuwa gidan aure? Wai waɗanda ba su da tarbiyya su za su tarbiyyantar da al'umma. Shi yasa labarin abubuwan canzawa ɗaya suke. Allah ka shiryar da al'ummarmu. Don haka neman izini idan za a shiga gida umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya ku iyayenmu mata, ku tarbiyyantar da ‘ya'yanku akan neman izini idan za a shiga gida. Duk gidan da za a shiga, in ji Allah, kar a shige shi sai an nemi izini an yi sallama. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Sai Allah ya ce mai a gaba.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم. والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce yanzu kaga wayancan gidajen akwai masu su ko ba haka ba? Akwai mai gida, akwai amarya, akwai masu gidan. To yanzu ga Allah zai yi magana akan wuraren da aka gina don amfanin jama'a. Na'am. Don amfanin jama'a. Allah ya ce, "Laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum." Allah ya ce babu laifi a kanku ku shiga gidajen da ko wuraren da babu mai su, wuraren da aka gina domin amfanin al'umma. Misali, kamar babban hall, misali, kamar shaguna a kasuwa, misali, kamar wurin cin abinci, misali, kamar hotel. Ai babu mai shi ko ba haka ba? Don haka babu laifi ku shiga ba tare da kun nemi izini ba. Babu laifi ku shiga ko ba ku nemi izini ba. Wanda Allah ya ce fiha mata'un lakum, a cikin shi kuma akwai kayan ku a ciki. Allah ya ce wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah ya san abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa. Idan ka bayyana alkhairi, Allah ya sani. Idan ka ɓoye alkhairi, Allah ya sani. Idan ka bayyana sharri, ka ɓoye alkhairi, ko ka ɓoye sharri, ka bayyana alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya sani. Allah ka shirye da al'umman mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.